Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Gamayyar ƙungiyoyin ƙwadago na NLC da TUC a Najeriya sun fara gudanar da zanga-zanga ta ƙasa baki ɗaya domin nuna rashin amincewarsu da janye tallafin man fetur da gwamnatin tarayya ta yi. Shugabanni da mambobin ƙungiyar da dama sun taru a fitaccen dandalin Unity Fountain da ke tsakiyar Abuja, babban birnin tarayya, riƙe da tutoci da alamun da ke ɗauke da saƙonni daban-daban. Haka kuma rahotanni daga sassan ƙasar nan daban-daban sun nuna cewa tuni ƙungiyoyin suka fara gudanar da zanga-zangar a faɗin jihohin ƙasar nan. A jihar Kano da ke shiyar arewa maso yammacin ƙasar nan, an ce ɗaruruwan mambobin ƙungiyar ne, ciki har da mata, suka fito domin gudanar da zanga-zangar. A ranar Litinin ne shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi wani jawabi ga al'ummar ƙasar nan, inda a ciki ya jajanta wa 'yan ƙasa dangane da halin matsi da matakin janye tallafi ya jefa su a ciki, amma ya ce babu wani zaɓin da ya fi janye tallafin. To dangane da wannan, reshen jihar Kano na ƙungiyar ƙwadago ta NLC ya bi sauran takwarorinsa a faɗin tarayyar ƙasar nan wajen shiga zanga-zangar nuna adawa da janye tallafin man fetur da gwamnatin tarayya ta yi. Zanga-zangar, wacce ta somo daga ɗakin karatu na Murtala Muhammad, ta tike ne a fadar gwamnatin jihar Kano, inda ta ƙunshi ƙungiyoyin ƙwadago irin su TUC da ASUU da ta malaman jami'o'i da sauran gamayyar ƙungiyoyin ƙwadago a jihar Kano. Bukatun ƙungiyoyin sun haɗa da dawo da tallafin man da aka janye tare da yi wa farashin dala ƙaidi. Sa'ilin da sakataren gwamnatin jihar Kano ke jawabi ga masu zanga-zangar, an riƙa jiyo muryoyin wasunsu na ihun "ba ma son tallafin."
Wannan zanga-zanga da aka yi, an yi ta ne don cimma matsayar da aka tsaya a kanta tun 2 ga watan Jun, wanda ƙungiyoyin ƙwadago da babban wakilci na gwamnatin tarayya suka zauna suka fitar da abubuwan da ake ganin za su amfani 'yan ƙasa su rage musu raɗaɗi na janye tallafin man fetur. Allah cikin ikonsa, gwamnatin tarayya ba ta kalli wannan abin da idon basira yadda ya kamata ba. Wayannan kwamitoci da aka kafa, babu wanda aka kira ya zauna. Kawai sai ƙungiyar ƙwadagoji ta yi cewa gwamnatin tarayya ta shirya za ta ba wa 'yan ƙasa 8,000 8,000.
Ta yanzu muna kan wannan batu, inda babban sifetan 'yan sandan Najeriya Kayode Egbetokun ya gargaɗi shugabannin ƙwadago cewa rundunarsa ba za ta lamunci tashin hankali a yayin zanga-zangar da za a yi a ranar Laraba ba, ko kuma aka yi a ranar Laraban nan. Jaridar Aminiya ta ruwaito cewa ƙungiyar ƙwadago ta NLC ta bayyana cewa za ta tsunduma cikin yajin aiki a faɗin ƙasar nan tare da yin zanga-zangar neman a dawo da farashin man fetur da aka yi a baya-bayan nan. Sai dai shugaban 'yan sandan ya bayyana damuwarsa akan abubuwan da ke faruwa a baya-bayan nan dangane da shirin gudanar da zanga-zangar da ƙungiyoyin ƙwadagon ƙasar nan na NLC da TUC suka shirya. Da yake zantawa da manema labarai a shalkwatar rundunar da ke Abuja, kakakin rundunar na ƙasa Olumuyiwa Adejobi ya buƙaci ɗaukacin ɓangarorin da abin ya shafa da su tabbatar da zaman lafiya a yayin zanga-zangar. Ya ce ya kamata shugabannin ƙungiyoyin su tabbatar da cewa sun hana ɓata gari shiga cikin zanga-zangar. A cewar sa, sufetan ya amince da ƙorafe-ƙorafen da ƙungiyoyin ƙwadagon suka gabatar da kuma muhimman batutuwa domin magance matsalolin. Adejobi ya ce har yanzu hanyar zaman lafiya da haɗin kai na da matuƙar muhimmanci wajen samun mafita mai ma'ana da kuma hana duk wani nau'i na tashin hankali ko kawo cikas ga zaman lafiyar jama'a. Gwamnatin jihar Katsina ta fara ɓullo da matakin rage raɗaɗin wahalhalun da al'ummar jihar ke ciki biyo bayan cire tallafin man fetur da gwamnatin tarayya ta yi. Gwamnatin Katsinar ta ce ta ba da umarnin a rarraba buhunan hatsi sama da 36,000 ga talakawa da sauran mabukata da ke faɗin ƙananan hukumomi 34 na jihar. Gwamna Dikko Umar Radda ya sanar da hakan jim kaɗan bayan da ya rantsar da kwamishinoni 20 da masu bashi shawara na musamman 18 da za su yi aiki tare a gwamnatinsa. Ya jaddada ƙudurin gwamnatin tasa na share hawayen talakan jihar, sannan ya buƙaci goyon baya da haɗin kan al'ummar jihar domin cika alƙawuran da gwamnatinsa ta ɗauka a sa'ilin yaƙin neman zaɓe.
Ina son shaida ma al'umma, muna sane a matsayinmu na gwamnati na irin halin da al'umma suke ciki na matsi na tattalin arziki. Muna sane da halin da mutane suke ciki na matsalar tsaro a wannan jiha tamu ta Katsina. Ina tabbatar muku da cewa gwamnatinmu ta shirya tsaf domin yadda za ta yi ta taimaka ma al'umma wajen ganin cewa an rage wannan raɗaɗin talaucin ga al'umma. Wannan shine dalilin da ya sa gwamnatin ta shirya da mu da gwamnatocin ƙananan hukumomi mu raba ma marasa ƙarhi, marasa galihu, marasa masu taimakonsu sai Allah abinci kyauta domin su rage matsalar da ke tare da su. Kuma ina shaida ma al'umma, ku ƙara haƙuri da mu, muna ta tsari, muna ta shiri na yadda za mu ɗauki matasanmu domin su kama ma jami'an tsaro wajen kawo zaman lafiya a jiharmu.
To yanzu kuma sai batun tsaro, inda manyan hafsoshin sojin ƙasashen yammacin Afirka suke taro a Laraban nan kan tattaunawa game da juyin mulkin da aka yi a jamhuriyar Nijar a makon jiya. Taron ya gudana ne a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya. A baya dai ƙungiyar ta gargaɗi sojin da suka yi juyin mulkin da suka gaggauta mayar da mulki ga shugaba Muhammad Bazoum a cikin mako guda, ko kuma su yi amfani da ƙarfin soja a kansu. A cikin dare jirage uku da Faransa ta tura domin kwashe jama'ar ta sun isa birnin Paris ɗauke da mutane 25. Italiya ma ta kwashe mutanenta da ma na sauran ƙasashen Turai da Amurka. Sojojin da suka ƙwace mulki a Nijar dai sun sanar da buɗe kan iyakokin ƙasar da Algeria da Burkina Faso da Libya da Mali da kuma Chadi. Sai dai iyakarsu da Najeriya ta ci gaba da zama a rufe. To dangane da wannan batu, rundunar sojin Najeriya ta ce tana jiran umarnin ƙungiyar ECOWAS ne kawai domin shiga Nijar. Hakan dai ya biyo bayan ƙudurin da ƙungiyar ECOWAS ta ɗauka na yiwuwar yin amfani da ƙarfin soja wajen maido da zaɓaɓɓiyar gwamnatin farar hula a kan mulki a Nijar. Tun da fari dai shugaban hukumar gudanarwar ƙungiyar ta ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS, Musa Traore, ya shaida a birnin tarayya Abuja jim kaɗan bayan taron shugabannin ƙasashen yankin cewa har yanzu su a hukumance Bazoum Mohamed ne shugaban Nijar. Saboda haka dole ne nan da mako guda a koma tsarin mulki ko kuma a yi amfani da ƙarfin soja domin maido da shugaba Bazoum kan mulki. Game da haka ne, a cewar Traore, tuni har an umarci manyan hafsoshin rundunar tsaron ƙasashen yankin da su gana domin shirin tunkarar sojojin da suka yi juyin mulkin. A cewar kuma babban hafsan hafsoshin rundunar tsaron Najeriya, Janar CJ Musa, ya ce a ɓangaren su a shirye suke domin tunkarar masu juyin mulki a Nijar da kuma dawo da zaɓaɓɓiyar gwamnatin farar hula da jama'a suka zaɓa. To yanzu muna kan wannan batu, inda Firaministan Jamhuriyar Nijar ko hamɓararren Firaministan Jamhuriyar Nijar Ouhoumoudou Mahamadou ya sauka a birnin tarayya Abuja domin jiran yadda za ta kaya a matakan da ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma ta ECOWAS za ta ɗauka na ba da wa'adin mai da mulki a hannun farar hula daga sojojin da suka kifar da gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum. Ouhoumoudou Mahamadou na wajen taron a ƙasar Italiya, wato na wajen taro ne a ƙasar Italiya. Ya samu labarin yin juyin mulki, domin haka ya biyo ta Istanbul a ƙasar Turkiya kafin sauka a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, domin babu hanyar shiga Nijar. Babban mai ba da shawara ga Firaministan, Dr. Manzo Abubakar, ya ce suna maraba ko kuma suna mara baya ga matakan ECOWAS da fatan samun sulhu a maimakon kaiwa ga fada tsakanin dakarun ECOWAS da sojoji da suka kifar da gwamnatin. Dr. Abubakar Manzo ya kara da cewa ba sa zargin Faransa ko Rasha da hannu a juyin mulkin da suke ganin raɗin kan sojoji ne kawai domin son zuciya suka ayyana juyin mulkin. Mai ba da shawarar ya ce sojojin gyauran waɗanda suka yi juyin mulki ne tun a zamanin marigayi shugaba Bare Mai Nasara, Hakanan su suka sake maimaita hakan ga marigayi Tandja Mamadou. A shawarar Dr. Manzo Abubakar, sojoji su gaggauta miƙa mulkin domin haka ne zai iya sa a yi musu afuwa, in kuma ba haka ba in sun ƙi ji ba za su ƙi gani ba. Babban birnin jamhuriyar Nijar na Niamey da kuma sauran manyan biranen ƙasar irin su Maraɗi da Zinder sun fara fuskantar katsewar wutar lantarki. Mutane na samun wutar lantarki ne tsawon kimanin sa'a guda a wani lokaci, daga nan sai a ɗauke tsawon sa'o'i 4 zuwa 5 ba tare da an sake da maido ta ba. Kafar yaɗa labarai ta BBC ta ce tsarin bayar da lantarki a babban birnin ƙasar ya koma ya zuwa baiwa wani ɓangare a kuma kashewa wani ɓangare a lokaci guda. Kamfanin sarrafa lantarki na Nijar, Nigelec, ya ce matsalar na faruwa ne sakamakon katsewar lantarki da aka samu daga Najeriya. Ƙasar dai wacce shugabanta Bola Ahmed Tinubu ke jagorantar ƙungiyar ECOWAS na ɗaukar wannan mataki ne a wani ɓangare na takunkumin da ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS ta ƙaƙaba wa Nijar ɗin saboda juyin mulkin da sojoji suka yi. Gwamnatin tarayyar Najeriya dai bata tabbatar da ikirari ko musanta shi ba zuwa yanzu. Sai dai majiyoyi daga Abuja sun ce hukumomin ƙasar sun katse wasu layukan wutar lantarki zuwa jamhuriyar Nijar ba tare da yin cikakken bayani ba. Najeriya dai ita ce ƙasa mafi samar da lantarki ga jamhuriyar ta Nijar. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i ya ce ba zai yiwu gwamnatin tarayya ta ci gaba da bayar da tallafi ga ɓangaren wutar lantarki ba. El Rufa'i ya bayyana haka ne a gaban Majalisar Dattawan ƙasar nan a ranar Talata, sa'ilin da ya bayyana a gabanta domin tantance shi a matsayin minista. A makon da ya gabata ne dai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya aike da sunayen El Rufa'i da wasu mutum 27 ga majalisar da yake neman naɗawa a matsayin ministoci. Ya ce gwamnatin ta shafe shekara da shekaru tana biyan tallafi na ɓangaren, amma yanzu ya ce ba abu ne mai yiwuwa ba. Ya ce Najeriya tana da na'urorin da za su iya samar da kusan megawatt 13,000 na wutar lantarki, amma abin da take samarwa bai wuci megawatt 4,000 zuwa 5,000 ba. Majalisar a ɓangaren iskar gas, wato matsalar a ɓangaren iskar gas take kusan shekaru 10 kenan ana ba da tallafin wutar lantarki. Wannan ba abu ne mai yiwuwa ba kuma ba za mu amince da shi ba. A cewar El Rufa'i, mun yi bincike akan kamfanonin rarraba hasken lantarki, amma masu aiki daga cikinsu ba su wuci guda uku ba. Sauran aikinsu duka sama-sama ne. Shugaban ƙasa na da tanadin da nan da shekaru 7 matsalar wutar lantarki za ta zama tarihi a Najeriya. Majalisar Dattawan Najeriya ta ci gaba da zamanta na tantance mutanen da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ke shirin naɗawa a minista. A ranar Litinin majalisar ta fara aikin, inda ta tantance mutane 14. Sannan ta ci gaba da aikin a ranar Talata, inda ta tantance mutum 9. Sannan ta sanar da ɗage zamanta zuwa ranar Laraba domin kammala tantance wasu mutane guda 5 da suka rage. Nan kuma shirin namu zai ja birki, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa hauhawar farashin kayayyaki sakamakon janye tallafin man fetur ya janyo tashin farashin barasa a Najeriya. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci da tattalin arziki domin jin wannan da ma wasu.
Every day comes with a different story. Nominal life, maximal life. Everyone has a place to be heard. If it's a major discourse, then it's special. Special Report on Channels Television, bringing the news out of the news. Monday, 4:30 p.m.
Madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan waɗannan wayoyi na adana bayanai.
Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai dora inda kamfanin sarrafa barasa na Najeriya ya ce zai kara farashin barasar daga ranar 10 ga watan Agustan shekarar 2023 da muke ciki. A cikin wata sanarwa da ya fitar, kamfanin ya kafa hujja da tashin farashin kayan hada barasar, wanda ya ce kai tsaye ya shafi aikinsa. Muna sanar da ku cewa farashin kayanmu zai canza daga ranar 10 ga watan Agustan shekarar 2023. Matakin da kamfanin ya ɗauka dai zai iya sa takwarorinsa su ɗauki irinsa, kasancewar shi jigo ne a cikin harkar, zai kuma iya kawo raguwar masu shan barasa a ƙasar nan. A nan kuma mazauna sassan jamhuriyar Nijar sun fara kokawa game da tsadar rayuwa da suka shiga sakamakon rufe kan iyakokin ƙasar bayan juyin mulkin da sojoji suka yi. Wasu 'yan ƙasar, musamman 'yan kasuwa, sun ƙara farashi akan kayayyakin masarufi, suna masu alakanta hakan da fara aiwatar da takunkumin da aka saka wa ƙasar sakamakon juyin mulkin da aka yi na ranar Laraba. Lamarin na faruwa ne a yayin da mambobin ƙungiyar ECOWAS ta raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma suka fara aiwatar da takunkumin daina hulɗar kasuwanci da Nijar. Ƙasar Benin, wacce makwabciyar Nijar ce ta ɓangaren arewaci, ta rufe kan iyakarta. Dama tuni sojoji suka kifar da gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum, suka sanar da rufe kan iyakar ƙasar ta ruwa da sama da kuma ƙasa 'yan awanni bayan yin juyin mulkin. To daga fannin labaran ƙetare kuma, ma'aikatar harkokin cikin gida ta Senegal ta ce tana ɗaukar matakai domin wanzar da zaman lafiya a yayin da 'yan adawa ke ci gaba da zanga-zanga a sassan ƙasar. Ana ci gaba da zanga-zanga ne a Dakar, babban birnin ƙasar, da kuma Ziguinchor, birnin da Ousmane Sonko ke jagoranta a matsayin magajin gari. Kama Ousmane Sonko da kuma rushe jam'iyyarsa da aka yi ne suka tunzura zanga-zangar ta baya-bayan nan. Ana ci gaba da tsare Ousmane Sonko, kuma a ranar Lahadi ya sanar da fara yajin cin abinci, wato yajin aikin cin abinci. A ranar Litinin, ministan harkokin cikin gida na Senegal, Antoine Felix Abdoulaye Diome, ya sanar da rushe jam'iyyar Sonko ta Patriots of Senegal saboda zargin tayar da rikici a birnin Dakar. Magoya bayan jam'iyyar Pastef ɗin sun zargi jam'iyyar shugaba Macky Sall da yunƙurin kawar da manyan 'yan adawarsa. Rasha ta kai hari a kan rumbun hatsin Ukraine da ke gabar tekun Danube a kusa da Romania, ɗaya daga cikin ƙasashen ƙungiyar tsaro ta NATO. Harin ya lalata rumbun da tashar jirgin ruwa da ke kusa da ita, wato da ke kusa da shi. Rasha ta fara kai hari ne akan tashoshin ruwan Ukraine bayan ficewa daga yarjejeniyar fitan hatsi ta kogin Bahar Aswad da Majalisar Ɗinkin Duniya ta kulla a baya. Bidiyon da aka wallafa ya nuna yadda wuta ta tashi a tashar Izmail da sanyin safiyar Laraban nan. Shugaban Romania Klaus Iohannis ya yi Allah wadai da harin da Rasha ke ci gaba da kaiwa akan gine-ginen Ukraine mai makwabtaka da ƙasarsa. Daga fagen wasanni kuma, Bayern Munich ta sanar da cewa tsohon ɗan ƙwallon Liverpool Sadio Mane ya koma Al Nassr ta ƙasar Saudiya. Dan wasan tawagar Senegal ya ci ƙwallaye 12 a karawa 38 da yi wa ƙungiyar ta ƙasar Jamus, wacce ta lashe gasar Bundesliga a kakar da ta wato kakar da ta wuce. Babban jami'in Bayern Jan Christian Dreesen ya ce ɗan ƙwallon mai shekaru 31 ya ci karo da ƙalubale tun bayan da ya koma Jamus daga Anfield. Mane zai koma taka leda tare da Cristiano Ronaldo a Al Nassr a kan fam miliyan 35 kamar yadda aka hasashe. Irin kuɗin da Bayern Munich ta ɗauki Mane a bara kenan daga ƙungiyar da ke Anfield. Al Nassr ta ɗauki Ronaldo a watan Disamba.
Sa'annan ta ɗauki ɗan wasan Croatia Marcelo Brozovic da na Brazil Alex Telles da na Ivory Coast Seko Fofana. Arsenal ta amince da rattaba hannu a kan mai tsaron ragar Brentford David Raya mai shekaru 27, inda ƙungiyar ta ƙasar Spaniya ta sanya farashin fam miliyan 40, in ji jaridar nan ta Evening Standard. Manchester City na son ɗauko ɗan wasan Belgium Jeremy Doku mai shekaru 21, wanda zai maye gurbin Riyad Mahrez, wanda ya koma ƙungiyar Al Ahly ta ƙasar Saudiya da taka leda a makon da ya gabata, in ji Fabrizio Romano. Manchester City dai ta zuba idanu a kan ɗan wasan gaba na Crystal Palace Michael Olise mai shekaru 21, da shi ma take ganin zai iya maye gurbin Mahrez idan ciniki bai fada da Doku ba. Nan ma in ji Fabrizio Romano. Mai ƙungiyar Crystal Palace Roy Hodgson ya amince abu ne mai wuya ɗan wasan Faransar ajin shekarar mai shekaru 21 ya ci gaba da taka leda a club ɗin a kakar da muke ciki, in ji jaridar nan ta Athletic. An yi watsi da tayin fam miliyan 85 da Bayern Munich ta sanya a kan ɗan wasan Tottenham kuma mai kai hari na Ingila Harry Kane, inda Spurs ɗin ta buƙaci fam miliyan 100 a kan ɗan wasan mai shekaru 30, in ji jaridar Independent. West Ham ta haƙura da batun ɗaukar ɗan wasan Tottenham kuma na tsakiyar Ingila James Ward-Prowse a sakamakon maƙudan kuɗin da ƙungiyarsa ta sanya idan har za ta sayar da ɗan wasan mai shekaru 28, in ji jaridar Sky Sports, wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wasalamu alaikum, mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.